إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna muku sallama kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu na Alƙur'ani mai girma akan wannan shafi namu mai tarin albarka, Quranic Believers, da ke kan Facebook, kuma sannan wato shiri da muka yi mai suna da Tafarkin Tsira, wanda akalla mun yi karatu ɗai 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 guda 14. Yau za mu gabatar da na 15 insha Allah, wanda yau muna safiyar ranar Asabar 28 ga watan Ramadan, hijira tana shekara 1443, wanda ya yi daidai da wato 30 ga watan 4 shekara ta 2022. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka saba, kar a manta da yi mana sharing. In ka zo kan wannan feji ka ga wannan karatu da muke gabatarwa, ka yi ƙoƙari ka yi sharing da liking don ka yaɗa sauran ‘yan uwa musulmi su ma su amfana. Saboda haka Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Ta ‘yan uwa musulmi, yau muna so ne za mu yi magana akan abin da ya shafi munafirci. Domin munafirci babban abu ne, har ya kai sai da Allah ya mai sura guda a cikin Alƙur'ani, wato wanda ita ce sura ta 63 a cikin Ƙur'ani, ya sa mata suna Suratul Munafiqun, ko ka ce Suratul Munafiqin. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan ya nuna mana cewar munafirci babban abu ne. Shi yasa ya kai a ce mun ware lokaci na musamman mun yi karatu a kansa kamar yadda muka saba faɗakarwa. Yan uwa musulmi, munafirci yana da illa ƙwarai da gaske. Babu irin abin da baya haifarwa a duniya. Yana haifar da matsaloli masu tarin yawa, yana haifar da raba kan mutane, yana haifar da gaba, yana haifar da faɗan da babu gaira babu dalili, yana haifar da cin zarafin wanda bai kamata a ci zarafin shi ba. Kuma sannan ba abin da ya wahalar da hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine fiyayyen halitta, babu abin da ya wahalar da shi kamar munafirci. Domin shi munafiki baka gane cewa maƙiyinka ne, zai zo kusa da kai ne ya makale maka, ya nanike maka, ya shiga jikinka, ya san sirrinka, sannan kuma ya dinga fitarwa yana ba wa maƙiyanka, ko kuma ya je yana haɗa ka faɗa da masoyanka. Saboda me? Saboda ya samu damar ya karkata wannan hanya, wanda kuma in ba Allah ya so ka gane ba, bai zama lallai ka gane ba, bai zama lallai ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai da Allah ya faɗa mai akwai gogaggu akan munafirci da bai san su ba, kuma yana tare da su. Da saboda haka yan musulmi, Allah ya datar da mu baki da. Da farko wannan sura, kamar yadda muka faɗa, ita ce sura ta 63 a cikin Alkur'ani mai girma, tana da ayoyi guda 11.
Aya ta farko, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya wa manzon Allah ce in munafikai suka zo maka, abinda suke faɗi shine qalu nashhadu innaka la rasulullah, lallai mun shaida, mun tabbatar kai wallahi kai manzon Allah ne. Sai da suka yi taukidi, innaka, ga inna, ga la lamul iftida, lallai kai manzon Allah ne. Ka ji fa abin da munafikai suke faɗi, qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Sai Allah ya faɗa shi ma ya ce to wallahu, shi Allah, ya'lamu, yana sani, innaka, irin sigar da suka yi amfani da shi, ya ce innaka, shi ma ya taukidi, lallai kai, la rasuluhu, lallai, ya ƙara sa lamun, kai manzansa ne, ma'aikinsa ne. Abin da suka faɗi din Allah ya tabbatar, amma manufarsu daban, abin da shi kuma maganar Allah yake nufi daban. Wallahu ya shahadu innal munafiqina lakadibun. Da Allah zai kare ta su sai da ya ƙara yin taukidi, intensifying, ya kawo wato innaka. Wallahu, shi Allah, wato ya shahadu, yana shaidawa, innal munafiqina, lallai su munafikai, lakadibuna, lallai maƙaryata ne, ƙarya suke yi, ba su yadda kai manzon Allah bane, a baki ne suke faɗi, amma ba su da burin da ya wuce su ga sun ƙirƙiri matsala da za ta haɗe da kai, ta game da kai. Ba su da burin su da ya wuce su ga addini ya ruguje. Ba su da burin da ya wuce su ganka a cikin damuwa da kai da masoyanka. Allah ya ce ƙarya suke da wannan kalma da suke faɗi cewar sun san kai manzon Allah ne. Ittakhadhu aymanahum, sun riƙi rantsuwoyinsu ne, junnata, a matsayin garkuwa, fasaddu an sabile innahum sa'a ma kanu ya'malun, ko kuma fasaddu an sabilillah, dan su dinga kaucewa daga hanyar Allah, kuma suna kautar da mutane daga hanyar Allah. Duk mutumin da kaga ya fi yawan rantsuwa, wallahi tallahi billahi lazi na rantse da Allah, kwaran kwatsa kaza kaza, wannan akwai hatsari a yadda da maganarsa, saboda ga su Allah ya ce sun riƙi rantsuwoyinsu ne junnata, a matsayin garkuwa, shi suke sawa su yi garkuwa yadda za su hana ka ka karyata su. Wasaddu an sabilillah, ya zama suna wato kange mutane, suna kautar da su daga hanyar Allah. Jama'a, wannan fa shine halin munafikai. Ba sa so su ga aikin kirki ya ci gaba, ba sa so su ga ana zaman lafiya, ba sa so su ga mutane a cikin nutsuwa. Kullum abin da ya dame su shine su kirkiri matsaloli, su yi wa mutane sharri, su ɗauki wannan maganar su kai wa wannan, su ƙara ɗauko maganar wancan su kai wa wancan, suna gulma, suna annamimanci, suna haɗin fada a ko'ina a cikin al'umma. Saboda haka mu kiyaye wannan al'amari, mu kiyaye munafinci. Kar ka yadda ka zama munafiki, ko nawa za ka samu, ko me za a baka a duniya, domin wasu sun mai da shi shine hanyar neman abincinsu, shine hanyar cin abincinsu. Jama'a, wannan fa shine abin da yake faruwa a wannan zamani. Kuma Allah ya tabbatar kafirai ne sai ya sa su a wuta, dan ya ma faɗa mana cewar a yi musu bushara da wutar jahannama, za a jefa su cikin wuta. Ya faɗa mana wannan a Suratul Nisa'i, sura 4, aya 138. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Ku yi wa munafikai bishara, lalle akwai azaba mai raɗaɗi a gare su za ta tabbata a kansu. Daga cikin halinsu Allah ya ce alladhina yattakhiduna alkafirina awliya min dunil mu'minin, su ne waɗanda suke riƙe kafirai a matsayin masoya bayan kuma ga mu'minai. Wannan fa shine halin munafikai. Zaka ga su ba su taɓa yadda su so mutumin kirki ba. Ko kai mutumin kirki ne kaga sun matso kusa da kai, to suna so su ji sirrinka ne don su samu damar yaƙar ka, su dinga yawo suna ɓata ka. Amma sun fi son mutanen banza, sun fi son kafirai waɗanda ba sa bawa addini gudunmawa. Har Allah ya ce ayyabtaguna indahum al'izza, wasu kuma suna neman girma ne a wurin su. Fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya ce to a sanar da su cewar shi girman gaba ɗayan shi na Allah ne. Jama'a, wannan fa shine abin da yake faruwa. Har a can gaba idan muka je kan ayata a cikin wannan sura, sura 4, Suratul Nisa'i, kan aya ta 145, Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, ko fi darakil asfali minan nar. Allah ya ce a can ƙasan wuta zai sa su, sai an sa su su Fir'auna suna saman su, su Hamana, su Ƙaruna, su Abu Lahab, su suna saman su ma su munafikan suna can ƙasa. Saboda me? Saboda irin matsalolin da suke haifarwa a cikin al'umma, irin matsalolin da suke haifarwa addinin musulunci, irin yadda suke damun mutane, ba sa so su ga an zauna lafiya. Kai baka damu da su ba, su sun damu da kai. Jama'a, wannan fa shine halin munafikai. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ya ce lallai su Sa'a yayi muni, ma kanu ya'maluna, abin da suka zama suna aikatawa. Har Allah ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Su munafikai ma sun zama kafirai gaba ɗaya. Ko da kaga yana sallah, Allah ya ce wallahi kafiri ne. Ko kaga yana azumi, kafiri ne. Ko kaga yana zakka, kafiri ne. Ko ka gan shi yana komai, yana karatun Qur'ani, Allah ya ce zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Su ne waɗanda suka yi imani, daga baya sai suka kafirce, amma kafircin ba su bayyana ba, suna bayyana imani ne amma a zuci sun kafirce. Fatubi'a ala qulubihim, Allah ya ce sai ya shafa zukatansu, ya rufe zukatansu, fahum su ɗin la yafqahuna, ba su ganewa, ba su da fiqhu ko kaɗan. Su zaka ga mutum yana munafurci, shi bai ma san an gane shi ba. Kowa ya gane munafiki ne, yara da manya, maza da mata, an gano munafiki ne. In mace ce, kowa ya gane munafuka ce, yara sun gane munafuka ce, manya sun gane munafuka ce, maza sun gane munafuka ce, mata sun gane munafuka ce, kowa ya gano munafuka ce, amma tana ganin kamar ba a gane ba. Shine zalika bi annahum amanu thumma kafaru fadbi ala qulubihim fa hum la yafqahuna, ba su sanin ma an gane su. Sai Allah ya ce wa idza ra'aitahum, sannan daga cikin kamanninsu idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, zaka ga wato jikinsu yana burge ka, sun iya shiri, ai ado, a shirya jiki, saboda me? Su ɗauki hankalin mutane. Wa in yaqulu tasma'a li qawlihim, in suka yi magana ka saurari maganar, ka annahum khushubun musannada, kai ka ce wani ginshiki ne na katako ko wani itace da aka jingine. Sun iya aja magana, su aja magana nan, su gyara magana, su yi mata kwaskwarima, su ɗauraye ta, su wanke, su ajiye a nan, su gyara magana, su wanke, su jingine a nan. Kowace magana suna sa ta a mahallinta, suna jera ta yadda za ka yadda. Ba za ka taɓa tunanin ƙarya suke ba, ba za ka taɓa tunanin munafurci ba ne. La'alla ma su nuna maka sun fi ka son wanda suke wa sharrin. Ai wane wallahi muna son shi, muna son batun shi, muna son kaza nashi, amma sai dai matsalarsa yana da kaza, yana da matsala kaza. Ana ta jera matsaloli saboda me? Saboda a ɓata shi, amma saboda karkace ba a son shi ne, sai aka fara da nuna maka cewar ana son shi. Wannan shine halin munafiki. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, suna tsammanin kowace tsawa za ta faɗo a kansu. Allah ya ce suna tsammanin duk in kai magana da su sai su ɗauka da su ake, saboda sun san ba su da gaskiya, ko da yaushe asirinsu zai iya tonuwa. Shi yasa kowace irin magana kai sai su ce da su kake. In kai wa'azi su ce wallahi wannan da mu yake, in ka faɗi gaskiya su ce da mu yake, in ka karanta Qur'ani ka fasara su ce da mu yake, in kai wa mutane nasiha, duk maganar ka sai su ce da su kake. Saboda me? Su a tsarge suke, ko da yaushe sun tsargu, suna cikin zargin kawunansu. Ya sabuna kullu sayatin alayhim, ba za ka taɓa yin wata magana da ba su yi tsammanin da su kake ba. Sai Allah ya ce to humul aduwwu fahdharhum, su ɗin nan da kuke gani maƙiyanku ne fa, ku yi taka tsantsan da su. Kar ka taɓa gano munafiki sannan ka ɗauke shi a matsayin masoyi. Kar ka taɓa gano munafiki sannan ka saki jiki da shi. Allah ya ce humul aduwwu fahdharhum, maƙiyanku ne, ku ƙaurace musu. Kar ka yarda da munafiki, kar ka saki jiki da munafiki, kar ka taɓa bari ya san sirrinka. Idan ba haka ba zai bi duk hanyar da zai biye maka illa. Wannan shine abin da Allah yake jan kunnanka akai. Qatalahumullahu anna yufakun, Allah ya ce ya la'ance su, ya ɗebe musu albarka. Ta yaya ake kautar da su daga kan hanya? Su ma suke kautar da mutane, suke kirkira wa mutane ƙarya. Ga hanya suna gani ta kirki, ta alkhairi, wadda Allah ya ce abi, amma suna ƙoƙarin sai sun kakkauce, su ma sun kautar da mutane, su ma kuma da gangan suke kautar da junansu da kan wannan hanya ta Allah. Ba sa so su yi abin da yake shine daidai. Shine qatalahumullahu anna yufakun. Ubangiji subhanahu wataala a gaba yake cewa wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, idan aka kira su aka ce musu ku zo manzon Allah ya nema muku gafara, lawwaw ru'usahum, sai kaga suna girgiza kai, suna ganin wai har su ma yanzu akwai wanda ya fi su da za a ce sai shi ne ma zai musu addu'a ya nema musu gafara. Su suna ga sun fi kowa, suna da kyan jiki, suna da kuɗi, suna da kaza, sun iya ado, sun iya magana, sun iya kaza. To dama suna ganin wai har ma sai sun je wajen wani sun yi kamun kafa da shi, ko wato ya ma fi su daraja kenan da za a ce su zo ya nema musu gafara. Wa ra'aitahum yasudduna, Allah ya ce zaka gansu suna kaucewa, wa hum su din mustakbiruna, suna masu girman kai. Munafiki akwai girman kai, munafiki akwai jiji da kai, munafiki akwai nuna shi shine, munafiki akwai raina mutane. Munafiki zaka gan shi yana ƙoƙarin nuna shi yafi kowa. Sannan munafiki zaka ga baya son sauraron mutane, ballantana ya ji gaskiya. Wannan shine daga cikin ɗabi'un munafiki, akwai tsananin girman kai. Yasuddunahum mustakbirun. Sai Allah ya ce sawa'un alaihim, Daidai ne a gare su, a astaghfarta lahum, shin ka nema musu gafara? Sawa'un alaihim astaghfarta lahum, na'am, astaghfarta lahum, daidai ne, duk ɗaya ne a wurin Allah. Shin manzon Allah kai ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba, Allah ya musu gafara. Falan yaghfira Allahu lahum, Allah ya ce ba zai taɓa yi musu gafara ba har abada. Munafiki yana cikin wanda Allah baya yafe mai, saboda tsabar illar shi a cikin al'umma, saboda irin barnar da yake wa al'umma da kuma irin barnar da yake wa addinin musulunci. Allah ya ce falan yaghfira Allahu lahum, har abada Allah ba zai yafe mai ba, Allah baya gafarta mai. Saboda me? Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah ya kasance baya shiryatar mutanen da suke fasikai. Allah baya matsawa fasiki wai dole sai ya shiryu. Kaga wannan tabbacin munafiki kafiri ne, kuma munafiki fasiki ne. Allah ya kira su da kafirai a baya, zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Sannan munafiki baya ganewa, fahum la yafqahuna fahum la ya'lamuna, ba su neman ilimin da za su gane. Sannan ga sunan sun zama fasikai. Shi yasa Allah ma yake faɗa a cikin Suratu Tauba, sura 9, aya 79 zuwa aya 80, allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati, sune waɗanda suke aibata wato daga cikin muminai waɗanda suka bada sadakoki, sun bada sadaka. Wallazina la yajiduna illa juhudahum, waɗanda suka zama ba su da damar bayarwa da yawa, suka bada gwargwadon abin da za su iya. Fa yaskharuna minhum, sai suke musu izgili. Sakirallahu minhum, Allah ya ce ya mayar musu da izgilin. Walahum azabun alim, sannan za su samu azaba mai radadi. Saboda shi munafiki duk inda yake baya so ya ga an yi abin alkhairi, shi ba zai yi ba, sannan baya so ya ga an yi. Duk inda za ka yi abin alkhairi kana da shawara da munafiki, to ba za ka taɓa iya yi ba har abada. Saboda duk inda ya ga za yi alkhairi ko an yi alkhairi, ƙarshen tashin hankalinsa a duniya kenan. Hankalin shi ɗimauta yake yi, dugunzuma ya tashi ya hana kanshi bacci, yana ta ganin ya aka yi ma ya bari aka yi wa wani alkhairi bai hana ba. Wannan fa shine daga cikin halin munafiki. Shi yasa Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, manzan Allah ka nema musu gafara ko ka nema musu gafara, in tastaghfir lahum 70 marratan, in zaka nema musu gafara sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai taba musu gafara ba. Ka ji fa abin da Allah yake faɗi wa manzan Allah. Duk yadda Allah yake son manzan Allah da darajar manzan Allah da matsayinsa, wannan 70 ɗin gaya ne, ko da zai kai 70,000, miliyan 70, biliyan 70, tiriliyan 70, manzan Allah na nema wato munafikai gafara, Allah ya ce ba zai musu gafara ba. Koya duk wanda aka ce ko manzan Allah ya yi addu'a a kansa ba za a karɓa ba, duk wanda aka ce ko manzan Allah ya nema mai gafara ba za a karɓa ba, ya kake tunanin matsayin munin wannan mutum a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Ka ji abin da Allah yake faɗi fa. Allah ya ce humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Daga cikin yadda ba su ayi alkhairi ma ji abin da suke faɗi. Suna cewar su ne waɗanda suke faɗi la tunfiqu, kar ku dinga ciyarwa, kar ku yadda ku ciyar ala man inda rasulillahi, mutanen da ke tare da manzon Allah, hatta yanfaddu, har sai sun watse, yunwa ma kadai ta isa ta fasa su. Munafiki baya so ya ga ana taimakon mutumin kirki. Ka ji abin da suke faɗi a nan wuri. Wato kar ku yadda ku ciyar da waɗanda ke tare da manzon Allah har su dare su watse su bar manzon Allah, yunwa ta fasa su. Jama'a ku ji fa, munafiki wanda ke tare da manzon Allah, saboda shi munafiki yana ga kullun shi yake riƙe da rayuwar mutane, yana ga in ya ga dama zai saka a matsala, in ya ga dama ba za a yi maka alkhairi ba. Yana da kyau ka dinga kunyata munafikai a rayuwarka. Duk idan ka gano wato munafiki, kar ka taɓa yadda da shi, kuma kar ka taɓa ɗaukan shawararsa. La tunfiqu ala man inda rasulullah, suna hana a ciyar da waɗanda ke tare da manzon Allah, wai har sun watse yunwa ta kore su. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Allah ya ce taskokin sammai da ƙasai duka a hannun Allah suke. Amma walakinnal munafiqina wato la ya'lamun, sai dai su munafikai ba su san haka ba. Munafiki baya gane taskar Allah a hannun Allah take, bai gane arzikin duniya duka a hannun Allah yake. Yana kamar akwai yadda zai ya hana wannan wato arziki tabbatuwa, domin su munafikai ba sa abin arziki domin Allah. In kaga sun yi suna da manufa. Allah ya faɗa mana wannan a cikin suratul Tauba din, sura ta 9, aya ta 67 zuwa aya ta 68. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum awliya'u ba'din. Zaka ga munafikai sashin suna son sashi, suna son juna. Duk inda munafiki ya gano munafiki, to zaka ga yana nuna mai ƙauna, yana matuƙar son shi. Ya'muruna bil munkari, suna umarni da abin da yake abin ki ne, ba a san abin, za su dinga matsawa sai an yi. Duk in suka gano abin da zai damu wani ko ya sa wani a damuwa, duk yadda za su yi sai sun yadda za a yi wannan abin.
Wa yanhauna anil ma'ruf, suna hana abin kirki. In suka gano abin kirki, duk yadda za su yi in za a yi wani sai sun hana. Wa yaqbiduna aydiyahum, su kuma suna danke hannunsu, ba sa ba wa mutanen kirki kyauta, ba sa yi dan Allah. Nasullaha fa nasiyahum, suna manta Allah ne, shi ma sai ya manta da su, ya fita harkar su. Innal munafiqina humul fasiqun, munafikai su ne fasikai inji Allah. Allah sai ya ce wa'adallahu almunafiqina wal munafiqatu. Allah yayi alkawari ga munafikai maza da munafikai mata, saboda munafikan akwai maza akwai mata. Wal kuffara, da kuma kafirai, nara jahannama, cikin wutar jahannama Allah zai saka su. Khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Hiya hasbuhum, Allah ya ce ita ta ishe su. Wa la'anahumullah, sannan Allah ya tsine musu albarka. La ilaha illallah. Ka ji fa abin da Allah yake faɗa. Allah ya tsine wa munafikai albarka. Shi yasa Allah ya ja hankalinmu a gaba a cikin wannan sura ta suratul munafiqun, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku taɓa yadda amwalukum, dukiyoyinku, kadarorinku, gidaje, filaye, kasuwanci, kuɗinku na hannu da kuka aji, hannun jari, ya shagaltar da ku daga ambatan Allah. Baka karanta alqur'ani, baka ambatan Allah, baka son jin wa'azi, baka son yin wa'azi. Ka daina tuna Allah, kar ka taɓa yadda ka zama baka tuna Allah. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, irin waɗannan su ne taɓaɓɓu masu hasara, sun yi hasarar duniya da lahira. Wa anfiqu mimma razaqnakum, Allah ya ce ku ciyar daga abin da na azurta ku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, domin dole ne kowa sai ya mutu, ba yanda za ka yi baka mutu ba. Dole mutuwa tana tafe, ko ka bayar, ko ka riƙe, ko kai abin kirki, ko kai munafirci, ko kai abin tsiya, ko kai abin da Allah yake so, ko kar kai abin da Allah yake so, dole mutuwa sai ka mutu, baka da yadda za ka yi. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani, har ma sai ya ce ya Allah, me yasa baka jinkirta min ba ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci wanda yake kusa, fa asaddaka, sai in yi sadaka, in ba da abin da ka bani, in gazgata qur'aninka, wa akun minas salihin, sannan in kasance daga cikin salihan bayi. Sai Allah ya ce walayyu akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai taɓa jinkirta wa wata rai ba idza jaa ajaluha, idan har ajalinta ya zo. In dai lokacinka ya zo, zaka mutu, kwananka ya ƙare, Allah ya ce ba zai taɓa jinkirta maka ba. Wallahu khabirun bima ta'malun, sannan Allah mai ilimi ne kuma mai ba da labari ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. Jama'a, munafirci ba daɗi, saboda yanzu zaka samu wasu duk da azumin nan da suke ba su daina munafinci ba, da azumi bakin su amma suna munafinci saboda bakar zuciya. Sannan zaka samu yanzu wasu da azumin ya zo sun aje munafircin, amma jira suke ai sallah su dora daga inda suka tsaya su ci gaba da gulma da annamimanci da haɗin faɗa, su ta shiga tsakanin mutane suna ruguje abubuwan alkhairi. Allah kaɗai ya san mutanen da aka jefa a matsala dalilin munafinci. Allah kaɗai ya san mutanen da suka shiga matsala dalilin gulma. Amma sai dai ƙarshen al'amari abin na komawa kansu. Daɗin abin duka kenan. In sun gama ƙarshe tun a duniya sai Allah ya juyar da abin ya mai da shi kansu. Shi yasa jama'a mu kiyaye. In da kana yi ka daina. In cikin wannan watan azumi kana yi to ka ji tsoron Allah ka bari, domin wannan wata ne mai daraja da alfarma. In kuma kana yi da amma cikin azumi baka yi, jira kake azumi ya wuce ka ci gaba, to kar ka ci gaba, ka tuba, ka taimaki kanka, ka tuba, ka daina munafinci, sai Allah ya ɗauke ka ya sa ka cikin aljanna. Amma in ba haka ba, yan uwa musulmi, akwai matsala. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu da munafinci, Allah ya raba mu da munafinci, Allah ya ba mu ikon zama lafiya, Allah ya ba mu ikon yin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so, kuma Allah ka raba mu da sharrin munafikai. Ya Allah ka raba mu da sharrin munafikai. Ya Allah ka kare mu daga sharrin munafikai. Masu shiryuwa daga cikin munafikai Allah ka shirye su. Waɗanda ba su da niyyar shiryuwa kuma ba za su shiryu ba daga cikin munafikai, ya Allah ka ruguza su, ka ruguza kaidin su, ka kai mana katangar ƙarfe tsakaninmu da waɗannan munafikai ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Za mu dakata a nan, sannan Allah ya ba mu dama mun kammala tafsirinmu na azumi jiya mun rufe kafin Allah ya kai mu zuwa lokacin da za mu ci gaba. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Yan uwa musulmi, muna muku godiya, muna muku fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah ya ƙara mana riko da alƙur'ani. Allah kuma ya kiyaye harshen mu, ya ba mu damar faɗar abin da yake daidai kuma shine gaskiya. Allah.
Allah ya hana harshen mu faɗan abin da ba daidai ba. Muna roƙon Allah ya riƙe harshen mu a lokacin da zai faɗa abin da Allah bai yarda da shi ba. Allah kuma ya ɗora harshen mu akan faɗin daidai, ko da wannan daidai ɗin ba zai mana daɗi ba kuma ba zai wa wani mu daɗi ba. Shi kuma abin da yake ba daidai ba kuma ƙarya ne, ya Allah ya hana mu faɗansa. Ko da zai wa wani daɗi wanda muke tare da shi, Allah ka hana mu faɗa. Ya Allah ka riƙe harshen mu, ka ba mu ikon faɗan gaskiya. Ƴan uwa musulmi masu comment da fatan alkhairi, muna ganin ku kuma sannan muna tare da ku 100% insha Allahu. Ga Sani Kaduna ya ce, Imam Rashid muna godiya, to Allah ya saka da alkhairi. Malam Sani ya ce masha Allah. Ga Malam Yusuf Alhassan ya ce, Imam Rashid muna godiya, to Allah ya saka da alkhairi. Malam Yusuf, mu ma muna godiya. Malam Yusuf ya ce masha Allah. Ga sunan dai sauran jama'a. Ga Sa'idu Adam Sa'id ya ce Allah ya saka da alkhairi, amin summa amin Malam Sa'id. Saboda haka muna tare da ku baki ɗaya. Allah ya saka kowa da alkhairi da sauran yan uwa musulmi da kuke kallon mu daga ko ina a faɗin duniya. Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.